أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i na yara. Idan ya zamanto kana da yaro ko kina da yaro ƙarami ko yarinya karama, idan ta yi bacci ko ya yi bacci a ringa firgici ɗin nan, insha Allah a yi ƙoƙari a ringa yi masa wannan sirrin. Kuma ko yaro ko ba abin da yake damunsa, kana so ɗanka ya taso da dafa'insa, insha Allah, inda babu wani bakakin iskokai ko aljani da za su iya dinga damun rayuwarsa ko damun rayuwarta, za ka iya dinga yi mata wannan sirrin da yardan Allah. Misali yanzu kamar irin yaran da za a ce wai ko suna da namijin dare da suka yi girma da sauransu, in dai ana yi wa yara irin wannan addu'o'in kuma da wannan rubutun tun lokacin da suke ƙarami, babu wani bakakin aljani inda za su samu tasiri a cikin rayuwarsu da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana so a kullum a ringa rubuta Suratun Nasi, a Suratul Falaki kafa ɗaya, Suratun Nasi kafa ɗaya, sai a wanke a ringa ba wannan yaro ko wannan yarinyar ta dinga sha. Kuma duk lokacin da za ta kwanta da daddare, sai a tofa mata wannan Suratul Falaki kafa ɗaya, Suratul Nasi kafa ɗaya. A tofa sai a shafa jikinta, abin da ya fara daga kai har kafanta. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ana yi wa yarinya ko yaro wannan, babu wani bakaken iskokai ko wani bakin aljani inda zai samu tasiri a cikin rayuwarta da yardan Allah. Jama'a, da Allah, duk wanda yake da yaro yana so yaronsa ya tashi da dafa'insa, da Allah yi ƙoƙari a dinga yi wa yara wannan sirrin. Suratul Falaki kafa ɗaya, Suratul Nasi kafa ɗaya, sai a wanke, sai a ba su, a bata ta sha ko a bashi ya sha. Sannan kullum idan zai kwanta ko idan ya riga ya yi baccin, sai a tofa Suratul Falaki kafa ɗaya ta Suratul Nasi kafa ɗaya, sai a tofa a shafe jikinsa ko jikinta da baki ɗaya. Insha Allah, ko wani mafarke mafarke ko wani firgice firgice, yaro ba zai dinga yi ba, kuma zai taso da dafa'insa da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani sosai ga yara. Ko ba yara ba ne ma, ga manyan masu ma za su iya yi, manyan ma zai iya yi. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓar mu kai number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya karɓa mana kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya kare mu daga dukkanin sharri wani mutum ko aljani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.